A tsawon rayuwarsa, an san Alhaji Isyaku Ibrahim da abubuwa guda huɗu. Shi babban ɗan kasuwa ne, gogaggen ɗan siyasa, masoyin harkokin ƙwallon ƙafa kuma ɗan kishin ƙasa, wanda ya sanya muhimmancin Najeriya a gaba fiye da ra'ayin shi ko na abokanansa. Alhaji Isyaku Ibrahim gogaggen ɗan kasuwa ne wanda ya yi kasuwanci ciki da wajen ƙasar nan. Makusanta da ma abokan kasuwancinsa sun bayyana Alhaji Isyaku Ibrahim a matsayin wanda kullum a shirye yake domin ganin ya samar da wani abu sabo a cikin kasuwancinsa. Yana daga 'yan Najeriya na sahun farko da suka fara sayan jirgin sama mallakarsu domin gudanar da harkokinsu. Sannan yana daga farko na 'yan Najeriya waɗanda suka samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Najeriya, domin a da can ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ma sauran wasanni duk mallakar gwamnati ne. A lokacin ne ya samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mighty Jets da ke garin Jos. Shine ɗan Najeriya na farko da ya ɗauko mai horar da 'yan ƙwallon ƙafa daga Brazil domin horar da 'yan wasansa na Mighty Jets. Wannan ƙungiya ta Mighty Jets ta goga da ƙungiyoyi na gwamnati musamman a cikin shekarun 1970 zuwa 1990. Isyaku Ibrahim ya yi wa siyasar Najeriya hidima ba kaɗan ba. Yana daga 'yan arewa da suka tsaya kai da fata wurin ganin gwamnatin soja ta General Olusegun Obasanjo ta cika alkawarinta na mayar da mulki ga 'yan siyasa a shekarar 1979, kuma ya yi uwa ya yi makarbiya wajen samar da jam'iyyar NPN. Shi ne ya jagoranci wakilan jam'iyyar ta NPN daga jihar Filato wacce ke haɗe da Nasarawa ta yanzu, inda suka zaɓi Shehu Shagari a yayin zaɓen fidda gwani. Ya yi yaƙin neman zaɓen Shagari kuma ya bayar da gudunmuwa matuƙa tun daga ta nemo manyan 'yan Najeriya waɗanda za su mara wa tafiyar baya da kuma samar da kuɗi ga jam'iyyar. Bayan samun nasarar zaɓen, Isyaku Ibrahim bai amshi mukamin komai ba, duk da cewa Shehu Shagari ya so ya yi hakan, sai dai ya ci gaba da bayar da shawarwari domin ganin an yi abin da ya dace. Isyaku Ibrahim ya sha bayar da labari cewa jam'iyyu ya kamata a bar su suna samar da kuɗinsu da kansu ba tare da sun dogara da gwamnatin da ke mulki ba, wanda a cewarsa hakan zai tabbatar da jam'iyyun sun yi abin da ya kamata, musamman ma jam'iyyar da ke mulki. Isyaku Ibrahim na ɗaya daga 'yan siyasa da ke ganin cewa ya kamata a ɗauki jam'iyya da muhimmanci kuma a ɗauke ta a matsayin sahun gaba, ko da ko ita ce ke da gwamnati mai mulki. Isyaku Ibrahim ya yi yawo daga Kano zuwa Maiduguri har zuwa Lagos a lokacin da ake yaƙin neman zaɓen Shehu Shagari domin nuna ƙoƙon barin jam'iyyar NPN wurin manyan 'yan kasuwa da suka hada da Sanusi Ɗantata, Alhaji Mai Daribe, Alhaji Bagudu Bidda, Moshood Abiola da irin su Alex Ibru, inda ya samar wa jam'iyyar kuɗi da za a yi tafiyar da yaƙin neman zaɓe. Alhaji Isyaku Ibrahim na daga cikin 'yan siyasar da suka kafa jam'iyyar PDP tare da samar da kuɗin gudanarwa ga jam'iyyar tun kafin ta karɓi mulki a shekarar 1999. Ɗaya ne daga 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar kuma masu faɗa a ji a cikinta tun daga shekarar 1998 zuwa 2007. Sai dai duk kusanci da dangantaka da ke tsakanin shi da shugaban ƙasa na wancan lokaci Olusegun Obasanjo, Isyaku Ibrahim ya fice daga jam'iyyar a shekarar 2007 a lokacin da Obasanjo ya jajirce akan ci gaba da mulkin ƙasar nan a karo na uku. Ɗan kasuwa ne wanda yake da kasuwanci da alaƙa da 'yan siyasa da jami'an gwamnatin ƙasar Birtaniya. Wannan alaƙar da yake da ita ita ta sanya ya samu damar daƙile yunƙurin sace tsohon ministan sufuri Umaru Dikko daga London zuwa Najeriya a lokacin gwamnatin soja ta Muhammadu Buhari. Isyaku Ibrahim ya bayyana cewa Umaru Dikko abokin shi ne kuma ba zai taɓa bari abokansa su shiga wani hali ba. Yana da alaƙa ta kusanci da tsohon shugaban ƙasar Amurka wato Bill Clinton. Alhaji Isyaku Ibrahim mutum ne wanda bai taɓa jin tsoron bayyana ra'ayinsa ba, ko da kuwa abin ba zai yi wa wasu daɗi ba. An haifi Isyaku Ibrahim a shekarar 1937 a garin Mangar da ke yankin Farin Ruwa na ƙaramar hukumar Wamba da ke jihar Nasarawa a yanzu. Allah ya yi masa rasuwa a ranar 16 ga watan Agusta a shekarar 2025.